Shi. Wallahu ta'ala alam. Abu na ƙarshe, muna mika ta'aziyya ga mutan gari baki ɗaya da kuma iyalan gidan Hassan, Malam Hassan Gwari. Malam Hassan Gwari mutumina ne sosai. Sanda na ji labarin rasuwansa na ma kasa gane waye, sai da aka nuna mu hoton shi. To ina dubawa na ga hoton shi, na ce a to wannan ai in muka fara hira da shi sai na nemi dabaran da zan yi kubci, saboda akwai hira shi. In ana tattauna to tattaunawa ba ta karewa. To in muna tattaunawa da shi to mukan jima muna tattaunawa. To sai in na ganna da uzuri ne sai in nan nemi wata yar dabara zan ce mashi to ko kuma ana kira na ko wani abu makamancin wannan, to sai hira ta gare. To mutum ne na jama'a kuma lalle to kaga jama'a. To kaga wato kowane irin mutuwa yana ba da darasi. Duk wanda ya mutu sai kaga akwai darasin da ya je, ko na alheri ko na sharri. So wannan darasin shi ake so mu ɗauka. Kamar yadda Bin Taymiyya yake cewa bainana wa bainakum yawmal janaiz. Tsakaninmu da ko ba za a bambance su waye masu jama'a ba sai ranar da aka zo jana'iza. Ranar da aka zo jana'iza za ka gane waye mutum. Amma yana raye baka ce gane waye shi ba. Amma ran da ya mutu to sai ka gane cewa dama wane. To ni gaskiya tsakani ga Allah na yi mamaki. Allah na yi mamaki sosai. Na ce wai mutumin nan da nake ganin shi haka mutum ne mai jama'a haka. Musulmi da wanda ba musulmi ba kowa. So wannan kaga alama ce ta rahamar Allah. Sannan na biyu, mautul fuja'a, tunda mutuwar fuja'a yayi. Shi mautul fuja'a yana zuwa da alkhairi, yana zuwa da sharri. Kan fahimta? Inda yake zuwa da alkhairi shine in Allah ya so ya karɓe ka ya sauƙaƙe maka wani wahala da rahama da yake so ya maka, to sai yanke maka duk wata wahalan jinya ko wani abu, ko sai kawai ya karɓe ka lokaci guda kawai ba tare da ka jikata ba. Kun bayyana abin da kyau? Wani kuma yakan zama mishi sharri, yawa Allah laifi da yawa, bai shirya tuba ba, mutuwa kuma tawa ta samamaye shi. Shine abin da Allah ya ce yunabba'ul insanu yawma izin bima qaddama wa akhar. Ranan za a ba wa dan adam abin da labarin abin da ya aikata da abin da yake shirin aikatawa. Mutuwa ta samamaye shi. So wanda kaga shi bai dora tubali na alheri ba, kuma babu wata tsammani da yake ta tuba ko wani aikin alkhairi, to wannan in mutuwa ta zo mishi fab ɗaya ta cuce shi, ko ce ya cutar da kanshi, saboda bai samu kaffaratu ba. Yasa annabi ya ce ku roki Allah tsari daga mutuwar fuja'a. Mutuwar fuja'an da ake nufi irin mutuwar da za ta zo baka shirya mata da alkhairi ba. Amma wanda za ka ɗan yi rashin lafiya ka yi wata ɗaya wata biyu, to wannan kaga ka gama sa rai, in ta zo dama ka sa rai. So an ɗan samu ƙila wasu gyararraki ko da kuma tuba da ɗan wasiyya da sauransu wanda za ka ga, da kuma kafaran ɗan rashin lafiyan da kai ya kankara wasu zunubai naka. So wannan annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake cewa ya fa alkhairi. To saboda haka muna fata shi mutul fuji'a da yayi da zama masa alkhairi da hutu da raha, ma'ana ya rabu da wata wahala, zai je samu rahama da jin kai da walwala a wajen ubangijinsa. Wato zai ji cewa gammama da haka ya faru, domin ya rabu da wa kaya, wato kayamiyar mai duniyan nan da hayaniyarta. Kun fahimci abin da kyau? To saboda haka shi muna masa fatan alkhairi, wato mutum ne na jama'a, mutum ne wanda kuma alamar rahama shine kaga mutum yana zama da kowa lafiya. Amma idan aka ce kana rayuwa da mutane baka zama da su lafiya, ba yadda za ka tara irin wannan jama'a. Wani ma ya ji labarin mutuwanka sai to Allah ya ji kanshi, sai ya ci gaba da dannan wayan shi, saboda baka da wata kima ko wata abin da zai iya jinjina wai ya tuna game da kai. Ni na ji labarin rasuwansa, na ta ƙoƙarin in zo in samu jana'iza, ina zuwa sai aka ce ma an tafi makabarta. Ai kaga ya kamata hakurin ce to shikenan Allah ya ji kanshi, amma na ce wallahi sai na ji haka bar na mai addu'a. To mutumi na ne. To in babu alakan nan zai yi so haka ka bar wani abu wanda yake mai kyau. Kuma wato ina ganin mamakin mutane sadda kullum fa tafiya makabartar nan ake ana dawowa, akai wannan adawa, akai wannan adawa. Amma za ka ga mutane alamar ma yadda ake zuwa a dawo, kai kana kallon fuskar mutane kai kaga babu wata alamar tsoro da wani alamar shirin cewa wani bari in gyara abin, kamar ya zama biki ma, kamar biki ma aka mai da abin.
Wanda ya rasu shikenan kwana 2, wa tansana al-ahibatu ba'da ashrin wa qad sirna idhaman baliyatin. Kwana 10 shikenan an manta da kai. Shiri kuma shi kuma wani ya sake mutuwa, sai a sake zuwa shikenan an dawo, babu wata alamar damuwa, babu wata alamar da na sani a rayuwa tare da mutane. Wannan yana nashi abu daban, wannan yana nashi abu daban, wannan yana nashi abu daban. Wani sharrin da yake in ya dawo daga nan zai dora. Wato mutuwa bata zama masa wa'azi ba. Kuma duk lokacin da kake wani mugun abu, kake sabawa Allah, ka tabbata a wannan ranan da lokacin, wata rana iwar haka wannan lokacin kana kabarinka. Iwar haka wannan lokacin kana kabarinka. Kana so ka baka so, walau da safe ne, walau da rana ne, walau da yamma ne, kowane irin lokaci Allah ya ce kar ma ka bari, kar ma ka bari. To shi yasa Allah ta'ala yake cewa yas'alu ayyana yawmal qiyama. Allah ya ce fa idza bariqal basar wa khasafa al qamar. Allah ya ce wa jumi'a ash-shamsu wal qamari yaqulu al insanu yawma idhin mi ayna al mafar. Allah ya ce kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al mustaqar yunabba'u al insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Sai Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Allah ya ce ranan faɗan adam shi kanshi ya ishi kanshi shaida a gaban Allah. Kai kanka hujja ne. Allah ya ce me? Balil insanu ala nafsihi basira walau me alqama azira, ko ya zo da tilin uzuri gaban Allah, to wannan uzurin ba zai amfane shi ba. Shikenan kawai. Sai ka tsaya kai nazari wa rayuwanka, duk abin da kake yi na sharri da sabon Allah da duk wani abin da kake tabbijirewa Allah, ka tuna dirrin da kake abin, in zina kake yi a wannan lokacin ka tuna wata rana iwar haka wannan lokacin kana kabarinka. In cin amana kake wata rana uwar haka a sa'an nan da kake abin ko uwar haka kana kabarinka. Muddar rana tana faɗuwa, rana za ta zagayo ne kana wa kana cikin kabarinka kana amsa tambayoyi. To kaga an ce me? Wa tazawwadu fa inna me khairaz zadi taqwa. Ku yi shiri domin mafi alheri shiri kowa ya ji tsoron Allah. Na ƙarshe muna yi jaje zuwa ga mutanen kasuwan Karu. Ibtila'i ya faɗa musu, musifu sun faɗa musu ta ƙone-ƙonen kayayyaki da suka samu kansa ta gobara, wanda ina ji a tarihi ina ji ba a taɓa samun haka ba, amma kaga yanzu an samu. Idan kaga fasifa ta faru, to wasu kafara ce gare su, wasu kuma ni'ima ce gare su. Wani Allah yakan amfani da wannan ya masa kafara, yana gani yanzu komai nashi ya ƙone ko, to in Allah ya tashi ko mai mishi da sakamako na haƙuri da yayi, sai ninkin ba ninki zai mai masa, zai zama kamar bai taɓa yi ba. Wani sanadiyyan miƙewansa kenan dalilin wannan gobara. Wani kuma a'a kama shi Allah ya yi, ya tsawwala wa mutane, ya zalunci mutane, ya ci riba, ya tara dukiyar riba, ya yi waye duka, sai wuta ta zo kawai. Eh, ko ba haka ba? Kamar yadda ita musu menene ashabul janna, sai ga wuta ta zo ta cinye kayansu. Fa asbahat kasarim fatanadaw me fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Suna can suna bacci, bala'i ya faru. Shi yasa za ga da wahala gobara ya tashi dawa da rana sai da daddare. Allah yana lamarinsa ne da daddare. To kaga wanda ya yarda da Allah a lokacin sai ya miƙa al'amari zuwa ga Allah, wanda bai yarda bai je ta fushin shi. Ko ba haka ba? Wa man radiya fa alaihi ridha, wanda ya yarda akwai sakamako ta yarda, wanda kuma ya fushi, shi fushin ta shafa ba ta shafa Allah ba. Haka muna fatan alkhairi zuwa ga mutanen kasuwa, kuma ku ƙara jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah a kasuwancinku, ku daina tsawwala kayayyaki ba gaira ba dalili, ku tausasa wa bayan Allah. Yana daga cikin silar da Allah zai kama ku rahama. Wanda abin ya shafa ba su ji ba su gani ba, Allah ya san su, Allah ya mai musu da alkhairi. Har ma wanda ma sun ya zama sanadiyar zunuban su ne, Allah ya sa su tuba, su ma Allah ya mai musu da alkhairi. Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. Duk inda ake cikin masifa, Allah ta'ala ka sassauta. Ya rabbi ya rabbi, subhanakallahumma bihamdika.